محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah maɗauki da ya sare mana haɗuwa a safiyar yau, wannan safiya ta Alhamis, 12 ga watan Jumada al'akhira, shekara ta 1444 na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma shine 5 ga watan ɗaya a shekara ta 2023 a lissafin miladiyya. A karatunmu na littafin Ar-Risala, wato matanin Ar-Risala ta Malam Ibn Abi Zaidin Al-Qayrawani rahimahullahu ta'ala, wanda muke bin wannan matani, darasinmu yau shine na 154, haka ne ko? Na'am. Muna babun fi siyam, babu da ke magana akan azumi. Mun yi darasi ɗaya, biyu, uku, wannan shine na huɗu ko? Na'am. Za mu tashi inda ya ce wa idza qadima al-musafiru muftiran aw tahurat al-ha'id naharan. Idan matafiyi ya dawo daga tafiyarsa, matafiyin da mun sani dama matafiyi an ba shi uzuri idan tafiya ta kama shi a cikin watan Ramadan zai iya aje azumi, haka ne? To idan ya dawo gida, ai kun ga zai aje ƙasaru, kuma wannan uzurin shan azumi sai ya tashi, haka ne? To amma idan ya dawo da rana, wannan naharan ɗin da ya ambata shine zarafi na wannan ayyukan, na aikin dawo wannan, na aikin mutum biyun nan, da mai tafiya da kuma mace mai haila. Mace mai hailan nan haka nan awin nufasa, a ƙara da mai jinin biki, sai ta yi tsarki ita ma da rana. Wannan da rana ɗin zarafi ne na matafiyi da kuma wa ita mai haila ko mai jinin biki, in suka tsarkaka da rana, ko in ce in ta na'am, in suka tsarkaka, mai haila da kuma mai jinin biki. Shi kuma matafiyi wanda yake da uzurin shan azumi, to sai ya dawo gida da rana. In mutum ya dawo gida, kun ga hukunce-hukuncen ƙasaru da aji azumi duk sun tashi a kansa. To shi kuma wannan ya dawo da rana, ba a sha ruwa ba, alhali a farkon yini ya taho da azumi, bai taho da azumi ba daga inda yake, ma'ana ya taho yana shan ruwa, to kuma sai dawo gida. In ya dawo gida rana bata faɗi ba, ya zai yi? Wannan shine mawdu'in tattaunawa. An gane mawdu'in? Matafiyi ya yi tafiya, sai ya dawo. A hanyar tafiyarsa an ba shi dama ya sha ruwa, haka ne? To da ya dawo kuma sai ya dawo gida. In ya dawo gida, kun ga wannan uzuri da aka ba shi na shan ruwa da rana a watan Ramadan, ai kun ga ya ƙare, tun da ya zama yanzu ba matafiyi ba ne. To amma sai ya dawo da rana. Da safe ko dama a kan hanya ya karya, ya ci rogo, ya sha kununsa, ya yi meye a tasha, ya ɗan sha abin shansa. To amma da ya dawo da azahar, kun ga rana ba ta faɗi, ma'ana tsakiyar yini ko da asar, rana dai ba ta faɗi ba. Na? Gashi ba azumi. Yawwa, ya ci abincinsa a farkon yini, to kuma ya dawo gida, zai kama baki ko ba zai kama baki ba? Wannan ita ce tambayar. Haka nan mace tana gida, sai tana cikin halin rashin tsarki, na haila ko kuma jinin biki. Da farkon yini ta tashi ba azumi kenan ko, tunda tana cikin haila. Can azahar sai jinin ya ɗauke, rana kun ga bata faɗi ba, a tsakiyar yini. To shi ma za ta kama baki ko kuwa za ta ci gaba da cin abinci? Wannan ita ce matsala, gashi nan malam zai ambata. Amma dai an kun gane surar da ya zancen. To ya ce wa idza qadima al musafiru muftiran, ka gani, muftiran, bai dawo da azumi ba. Nan kun ga kenan yana nufin fal musafiru alladhi ikhtara an yasuma, to ba da shi ake ba. Matafiyin da ya zaɓi ya azumi saboda sauƙin tafiyar, misali yana idan ma ya ɗauko azuminsa, to ba da shi ake ba. Wanda ake zance matafiyi wanda ya ɗau wannan uzuri, da ya ɗau wannan uzuri kun ga bai tashi da azumi ba, to ya dawo gida, kuma da ya dawo sai samu rana bata faɗi ba, to ya zai yi? An gane insha Allah. Yace falahuma al-aklu fi baqiyati yawmihima. To su mutum biyun nan suna da damar su ci gaba da cin abincinsu a sauran yini, ma'ana babu wajibcin su kama baki, duk da cewa a cikin watan Ramadana suke. An gane wannan zancen? Ƙarƙashin wannan malamai sun ƙara haka nan almaridu, marar lafiya. Marar lafiya yana da uzurin ya aje azumi, amma in ya warke kafin rana ta faɗi, bayan ku dama da safe ya karya a matsayinsa na mai uzuri, ko a matsayinsa na mai uzuri baya azumi, to da rana sai ya warke ya ji garau. Kun san da ya ji garau, ma'ana ba fa a ji garau ya sha ba, yawa, ma'ana Allah maɗauki ya ɗauke masa rashin lafiyarsa, ya samu dama. To shi ma hukuncinsu ɗaya da wannan, ya ci gaba da cin abincinsa tun da dama a farkon yinin bai tashi da azumi ba. An fahimci abin? To da su da duk masu uzuri irin wannan, wanda yake ya bar azumi saboda uzuri shar'i, fa idza zala al-uzru, idan uzurin ya gushe, to zai ci gaba da cin abincinsa da shan abin shansa har rana ta faɗi. Ma'ana babu dai magana mai kama baki a kansa. In sha Allah kun gane zancen. Wannan shine hukuncin jumhurin malamai, shine mazhabar Malikiya kamar da muka ji, shine mazhabar Shafi'iyya, shine mazhabar Ahmad bin Hanbal a ɗaya daga cikin riwayoyi. Ra'ayi na biyu shine na Abu Hanifa. Shi yana ganin wajibi a kalli girman Ramadana a kama baki. An fahimci abin? Amma asali dalili akan wannan, wanda shine kuma ra'ayin da jumhur suka ɗauka, asali asar ne guda biyu, ba hadisai ne daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, asar ne guda biyu. Asar shine abin da aka ruwaito daga sahabi qaulan aw fi'lan. Akwai asar qauli, akwai kuma asar fi'ili. Shi qauli din mashhuri dai da jumhur malamai suke amfani da shi shine asar na Abdullahi ibn Mas'ud. Abdullahi ibn Mas'ud a ruwaito daga gare shi ya ce man akala awwalan nahari falyakul akhirahu. Wannan shine asalin nan. Man akala awwalan nahari ko min awwalin nahari a wata riwaya falyakul akhirahu. Wanda ya ci abinci a farkon yini to ya ci a ƙarshen yini. Kun gane zancen? Wanda ya ci abinci a farkon yini to ya ci abinsa ƙarshen yini. Abin nufi, duk wanda uzuri na shari'a ya ba shi damar aje azumi kuma har ya ci abinci a farkon yini, Ya karya ko ya ci dai wani abu, to ma'ana idza zala al-udhru shine abin da jumhur suka yi amfani da shi. Idan wannan uzuri nasa ya gushe, to falyakul akhirahu, ya ci gaba da cin abincinsa har ƙarshen yini. Ai kun gane fuskar zancen. Illa malamai sun ce wannan hadisi ko athar ne mursal. Mursal. In ce mursal ana nufin shi mai maganar tsakaninsa da wanda ya ruwaito daga gare shi akwai inqita'i, akwai yankewa. Musamman ta ɓangaren kamar shi sahabi ɗin. To amma nan tunda dama ba an dangana shi ne zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, asalinsa dama da babu inqita'in mauqufi ne za mu ce ko maganar Ibn Mas'ud ce. Shi kuma wannan asali Sa'id ibn Mansur a cikin littafinsa na tafsiri shi ya ruwaito daga malaminsa Hushaim, daga Khalid ibn Zazan, daga Ibn Sirin, daga Mansur ibn Zazan, daga Ibn Sirin. Shi kuma Ibn Sirin ya ruwaito daga Yahya ibn al-Jazzar. To shi wannan Yahya ibn al-Jazzar din a nan ne matsalar take tsakaninsa da Ibn Mas'ud. A cikin tarjamarsa malamai sun ce bai ruwaito wata riwaya, ba shi da riwaya daga Abdullahi ibn Mas'ud. Al-Imam Ahmad bin Hanbal ya ce shi wannan Yahya ibn al-Jazzar hadithai uku kawai ya ruwaito daga Ali ibn Abi Talib. Hadithai uku yake da su kawai daga Ali ibn Abi Talib. Yana da riwaya daga Ibn Abbas da Aisha radiyallahu ta'ala anhuma, amma ba shi da riwaya daga Aliyu sai hadithai uku, in ji al-Imam Ahmad bin Hanbal. Shu'ba yayi nassi akan cewa wannan mutumi ba shi da riwaya daga Ibn Mas'ud, domin Ibn Mas'ud ya riga Aliyu rasuwa da wajen shekara 7, domin Ibn Mas'ud a shekara ta 32 ya rasu bayan hijira. Duk kun sani ai ko? Abdullahi ibn Mas'ud shekara ta 32 ya rasu. Kun ga lokacin ba a zo lokacin shekara ta 37 zuwa 9, lokacin da fitina ta auku har aka kashe Aliyu a shekara ta 39. Ga shekara 39 in ka cire shekara 7 shine rasuwar Ibn Mas'ud. To wanda bai ji daga Aliyu ba, wanda ya rasu a shekara ta 39, yaushe zai ji hadisi daga Abdullahi ibn Mas'ud da ya rasu a shekara ta 32? Wannan shine rikicin wannan asar ɗin. Amma dai duk jumhuri sun karɓe shi kuma sun dogara a kansa duk da irsalinsa. An fahimci abin? Yawwa, shi ma'ana Yahya ibn al-Jazzar bai haɗu da Ibn Mas'ud ballantana ji wannan hadisi a gunsa. Shine ake cewa mene mursal zuwa Ibn Mas'ud. Insha Allah kun gane asalin zance. To amma dai jumhuri sun karɓe shi kuma da shi suka aiki, shine madogara. Har asar na biyu akwai asar ɗin Jabir ibn Yazid Abu Sha'tha, shi ma daga cikin tabi'ai. Shine ma nasa yafi nassi akan wannan maganar, tunda shi na Ibn Mas'ud asali lafazin ne haka, amma sababin tambayar da aka yi masa ba akan wannan zance ba ne. Shi an tambaye shi ne akan mutumin da ya yi suhur kuma ya zaci cewa da sauran dare a gabansa, sai daga baya ya bayyana cewa har alfijir ya fito. An gane? Sai ce wanda ya ci a farkon yini to ya ci a ƙarshensa. An gane? To amma sai aka ɗauko iya nassin wannan, jumhuri suka yi amfani da lafazinsa suka gina su wannan hukuncin, kuma in kun kula kamar matsalolin daban-daban haka ne? Yau. To almuhim dai wannan shine abin da istidlalin jumhur ya amfani. Haka in ka duba al-Mughni, Malam Ibnu Qudama wannan asar din ya kawo a matsayin hujjar jumhurin malamai a kansa. Haka Malam Uthaymin sharhin Zadul Mustaqni da yayi magana akan wannan mas'ala. Shi asar na Abu Sha'tha shi kuma ya faɗa kuru-kuru, idan mutum ya dawo daga tafiya, uzurinsa kenan kun ga na shan ruwa ya gushe, to amma ya dawo da rana, to ya ci abincinsa ya sha abin shansa, ba wajibi ba ne a kansa ya kame baki. An fahimci wannan? Yawwa. To wannan dai su ne mafi girman dalilan da malamai suka ambata. Kuma ina ga rikicin ba mai yawa ba ne akan wannan matsalar, ba mai yawa ba ne. Shin illa su sun ba da abin nan doka da tsoratarwa cewa duk wanda wannan hukunci ya shafe shi, to cin da zai yi da shan da zai yi, ya yi shi a suturce ba a cikin mutane ba. Yawwa. Kun gane saboda me? Girman watan Ramadan. Kaga idan kaga mutum yana cin abinci bayan la'asar, ai kaga akwai damuwa. Sai ka tambaye sai ce wai ɗazun nan na dawo daga tafiya, tunda an ban uzuri, kaga ban yi azumi ba, to kuma shari'a ta ce in ci gaba da cin abinci. Kawai sai ya zo bakin kasuwa yana shan rakensa yana kabu, sai a ce a'a ba daidai ba ne. Yawwa, tun haka nan shi yasa haka macen ita ma ta ɓuya ta ci abincinta. An gane? Saboda kada a ganta tana cin abinci da rana a ce ina azumi, ta ce ai yau ta yi tsarki. An fahimci zancen. To ƙarƙashin wannan ne har malamai suke ta tattauna matsalar nan ta cewa wa kamar a ce irin lugaz na fiƙihu, an tambaye ka wane ne ya halatta gare shi ya sadu da iyalinsa da rana kuma a watan Ramadan. An fahimta? Suka ce wannan matsalar ce. Matafiyi ya dawo daga tafiya, tafiyar da ya ajiye azumi, da safe akan hanyarsa ya ci abinci, ko ya dawo gida da rana, yana dawowa sai ya samu matarsa ce, ita kuma tana cikin haila, ita ma sai ta tsarkaka a wannan yini ɗin. An fahimci abin? To tunda ya halatta su ci abinci, shi saboda uzurin tafiyarsa ya dawo, ita saboda tsarkin da ta yi kuma a cikin yini, duk wannan a naharan ɗin, an fahimci abin? Yawwa. To idan wancan abu ya auku a tsakaninsu, babu laifi. An fahimta? Tunda dama abubuwan da aka hana mai azumi yayi waɗannan abubuwa uku ne, mujma'un alaiha: al'aklu wa shurbu wa aljima. Insha Allah an fahimci matsala. Yawwa. To a kansa ne suke wannan. Sai ce falahuma al'aklu fi baqiyati yawmihima wa man aftara fi tatawwu'ihi. Wannan wata matsala ce daban. Wanda ya ci abinci a cikin tatawwu'insa, ba a Ramadan ba, yana azumin tatawwu'i, sai ci abinci da gangan, ma'ana wanda yake azumin nafila sai ya karya da gangan. An gane? Aw safara fihi, ko kuma ya tafiya a cikin azumi da yake na nafila, fa aftara li safarihi, sai kuma ya ci abinci saboda wannan tafiyar, fa alaihi alqada'u, to wajibi a kansa ya rama. To mu bar wannan matsalar ma yi ta a zaman mu na gaba. An gane? Insha Allah ta'ala. Sai ya zama matsala ɗaya kawai muka yi, wancan ɗin ta wadatar. Bi idnillahi ta'ala sai mu yi tanawulin wannan matsala a zaman mu na gaba. Kuma dai dama ba mai matsala ba ce. Mutum maganar karya azumin nafila, mai hukuncinsa? Yau, ko kuma mutum ya tsiri tafiya kuma ya ci abinci bayan ya tashi da azumi. An gane? Ya tashi da azumi. Kun ga dama asali idan mutum yana azumin nafila ya ci gaba da azuminsa har magariba, haka ne? To idan yana azumin nafilar sai ya tsiri tafiya, an gane, wanda da bai niyya ba, kuma sai ya ci abinci saboda me? Saboda uzurin tafiya. Kun ga kenan ya jawo wa kansa sababin da zai karya azumi. To insha Allah sai mu tattauna akan wannan a zaman mu na gaba.
أسأل الله تبارك وتعالى أن يزيدنا علما وفهما، وأن يوفقنا للعمل بما نتعلمه، إنه ولي ذلك والقادر عليه. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana ilimi da fahimta da aiki da abin da muka sani. Allah gafarta mana zunubanmu, Allah gafarta mana kurakuranmu, Allah ya ɗora mu akan tafarki madaidaici, tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har zuwa ƙarshen rayuwarmu. Allah ya raba mu da karkata da zamiya da kauciya. Allah ya ƙara mana tawfiƙi. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka biya wa duk wanda yake zaune a wannan wuri da mai sauraron mu, Allah ka biya masa buƙatunsa na alheri. Marasa lafiya, Allah ka ba su lafiya. Wanda suka rasu daga cikin ‘yan uwa muminai, Allah ka gafarta musu, Allah ka yi musu rahama. Ya Allah, rahamarka muke fata, muke roƙo a wannan ƙasa tamu. Allah ka kintsa mana lamarinmu, Allah ka zaunar da mu lafiya, Allah kuma ka kwantar da hankulanmu, Allah ka ba mu natsuwa da kwanciyar hankali. Al'amura da ake ciki na al'amuran siyasa, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya fidda mu lafiya. Allah ya tsare mu daga karkacewa, karkacewa a tunani, karkacewa a ra'ayi, karkacewa a ɗaukar mataki. Allah ba mu haƙuri da hangen nesa. Allah ba mu wadatar zuci. Allah tsare mu daga dukkan abin da bai yadda da shi ba. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وعليكم السلام. نعم. Akan me? Me nifasi? Eh, baka ji ba? Lokacin muka yi zancen mai haila, sai mu ce a ƙara da wane? Da mai nifasi. Ko baka ji ba? Wanne? Wanne bayanan ne? Eh, ma'ana mutum in ya dawo daga tafiya sai ya samu matarsa, ko? Shi ne zance nake so? Ma'ana ya samu matarsa ta tsarkaka. Ko ba shi ke? Au, ba shi ba? Na'am. Shi ne abin nufi. Ai dama zancen da ake kenan. A cikin watan Ramadana, mace mai haila in ta tsarkaka kafin magariba, haka nan mace mai jinin biki ta haihu kenan ko kafin wannan lokacin, la'alla za ma ya zama tun kafin Ramadan ko kuma a cikin Ramadan ta haihu, to sai jinin ya ɗauke mata, to da ya tashi ɗaukewa sai ɗauke da rana, an gane? To ita ma ta ci gaba da ci da sha, wannan yinin ba na azumi ba ne, tunda wunin ya shigo, ko in ce ita ta shigo cikin yinin babu azumi. An fahimta wannan shi. Haka nan matafiyin shi ma a farkon yininsa yana azumi? Baya azumi. To uzurinsa kuma sai ya gushe, kuma gashi rana bata faɗi ba. An gane? Wannan shi ne. Don haka zancen nan ya shafi da marar lafiya da kuma matafiyi da mai haila da kuma mai jinin biki. Da duk shi yasa in ka dunkule sai ka ce duk mai uzuri wanda shari'a ta bashi uzuri ya aje azumi, kuma a ranar nan a farkon yinin bai tashi da azumi ba, sai uzurin ya gushe a cikin yinin kafin rana ta faɗi. In kana fiƙihu, waɗannan ana ɗaukar su a matsayin mai ƙa'idoji, in ka riƙe su shikenan sai ka zama ba ka buƙatar sai ka ce da wane da wance da wane da misali kaza. Kawai ƙa'idar da za ka fahimta. Mece ce ƙa'idar? Wanda shari'a ta bashi uzurin da halaccin ya sha ruwa, kai sai ka hararo da waye, galibi matafiyi ne da kuma mai marar lafiya, haka ne? Da mai haila, ita dama an haramta mata yin azumi, haka nan mai jinin biki ba zancen ta azumi. An fahimci wannan? Kun ga duk wani uzurin su wani iri ne? Na shari'a ne. To idan uzurin ya gushe da rana kafin rana ta faɗi, to su ci abincinsu, su sha abincinsu, Da kuma abin da aka haramta musu sakamakon azumi, ya halatta su ƙarasa abinsu. An gane wannan? In ka riƙe wannan, to duk misalan ba sai ka ambace su. Yau. Wa alaikum salam. Na'am. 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 Idan ya farfado bayan, ai dama daga cikin waɗanda azumi su kuma bai kaga da me da mahaukaci, to sai ka sa shi shi ma a cikin wannan, tunda zawalul aqli ne. Sai suka wannan su kuma hukuncin su daban da yaro ƙarami da ya balaga, an gane, da mahaukaci da hankali ya dawo masa, to su hukuncin su daban da waɗannan. An fahimta? Wanda haka nan kuma kafirin da ya musulunta, an fahimta? To su an yi maganar kame baki a hukuncinsu. An gane? Yau saɓanin waɗannan waɗanda dama can ba su tashi da azumi ba. Insha Allah kun gane. Za mu zo mu sake tattauna su nasu waɗannan. Wasu kuma sun yi ilhaƙin waɗannan baki ɗaya a cikin wancan hukunci. Na'am. Wa alaikum salam. Na'am. A wannan asar da muka tattauna. Yau. Da sauran dare sai yawa ai gari. Hukuncin fatawa ya bayar cewa ya halatta tunda ya ci a farkon dare, to ya ci a ƙarshen dare. Ma'ana kenan alaihi alqada'u. To amma bai bashi, bai ya halatta masa dakatar da imsaki. Na? Iman akala awwalan nahari. Ai tunda farko wanda rana ta abin nan alfijir ya fito ba shine farkon nahari ba? To akala ya ci abinci. To me sai ya ce me falyakul me akhirahu, ba baqiyatuhu ba, akhirahu ya ce. Ƙarshen sa ma ya ci. Kaga ƙarshen sa ana nufin kafin rana ta faɗi. Ma'ana kenan tunda alaihi alqada zai ya san zai rama, to sai ya ce ya ci abinci. Asalin shi zancen ma fa da yake nan, amma aka ɗauko iya lafazinsa aka yi amfani da shi akan wannan matsalar wadda shi kuma ba akan ta yi magana. Na bi asar ɗin kuma malamai da yawa sun yi magana a kansa, shi zancen da yi akan wancan ne. Haka yake a Sunan al-Kubra na al-Baihaqi, haka yake kuma a tafsirin Sa'id ibn Mansur da shi ya ruwaito wannan asar ɗin. Allah ya samu dace. Shi wannan aika ƙyale wannan zancen ba a kansa muke magana ba, shi hukuncinsa daban. Sai ka yi wata tambayar ba na Ibn Mas'ud ba. Yawwa, asali idan mutum menene hukuncin wanda ya tashi suhur, da ya gama suhur ɗinsa sai ya fahimci ashe ma an riga an kira sallah. An fahimta? Na biyu, ma'ana alfijir ya keto, to nan ke kaga ya ci abinci yaushe? Ai mun yi wannan mas'alar. Mun yi wannan mas'alar. Duk mutumin da ya ci abinci yana cikin kokonto ko zaton a cikin dare yake, sai waye gari ya abin da mai hukuncinsa? Mun yi wannan zancen. Mai muka ce? Zai rama. Yauwa. Zai rama tunda ya ci abinci, duk da dai cewa al'aslu baqa'ul layli. Al'aslu baqa'ul layli. Sabanin wanda ya ci kafin rana ta faɗi, da ba da gangan ba, yana zaton rana ta faɗi sai ya ci, to shi wannan zai rama saboda mai al'aslu baqa'un nahari. Ai mun tattauna wannan matsala. Yawwa. Don haka fatawar ita ce wannan azumin sa ya waro abin nan, zai cika azumin sa, zai kama baki. To shin zai rama ko ba zai rama ba, nan ne matsalar take. Yawwa. Allah ya sa mu dace. A kansa muka tsaya darasin mu na ƙarshe. Barakallahu fikum. Amin.